Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Hanifa Kabir Isa da masu sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Talata 21 ga watan Disamba shekarar 2021. Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanan labarai.
A jiya Litinin Rasha ta kori wasu jami'an diflomasiyyar Jamus biyu daga ƙasarta. An jinkirta yanke hukunci a shari'ar baya-bayan nan da ake yi wa hambararriyar shugabar Myanmar Aung San Suu Kyi. An kamo wani ɗan kasuwa ɗan asalin ƙasar Rasha a Switzerland, aka tasa ƙeyarsa zuwa Amurka domin ya fuskanci tuhuma.
Kanin labarin kenan aka saurara. Cikin shirin za a ji cewa Majalisar Limaman Musulunci ta ƙasashen yankin Sahel guda 11 ta gudanar da wani taron koli kan tsaro a Abuja.
Akwai manya-manyan maluma na addinin Musulunci, akwai ƙwararru a ɓangarori da yawa, ƙwararru a ɓangarorin tsaro da sauransu, domin wannan wani al'amari ne na haɗin kai domin a gudu tare a tsira.
To duk dai a kan batun tsaron, a can ko yankin kudu maso gabashin Najeriya wasu 'yan bindiga ne ke cin karensu ba baka.
Zaman da muke a nan cikin wannan jiha, gaskiya muna cikin tsoro saboda ba mu da tsaro, kuma na biyu kuma sun ce 'yan arewa na jihar Lambar za su ƙarar da su.
Haka kuma kamar kowace ranar Talata muna tafi da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto zai kawo mana, amma yanzu sai a gyara zama a fara da sauraron labaran duniya.
Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya tare da ni Hanifa Kabir Isa. A jiya Litinin Rasha ta kori wasu jami'an diflomasiyyar Jamus biyu daga ƙasarta a matsayin ramuwar gayyar korar wasu jami'an diflomasiyyar Rashar guda biyu da Jamus ta yi a makon jiya da ya gabata daga ƙasarta. An fara sa'insa a tsakanin ƙasashen biyu ne lokacin da wata kotun Jamus ta faɗa a cikin makon jiya cewa Rasha ta ba da umarnin kashe wani tsohon mayakin sa kan Chechnya Zelimkhan a birnin Berlin cikin shekarar 2019. Wata kotun Jamus ce ta samu ɗan Rasha Vadim Krasikov da laifin aikata kisan, sannan ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, tana mai bayyana kisan a matsayin wani babban cin zarafi ga dokar Jamus da ɗiyaucin Jamhuriyar Tarayyar Jamus a zaman ƙasa mai 'yancin kanta. Bayan yanke hukuncin ne Rasha ta bayyana batun cewa da hannunta a cikin lamarin a matsayin wani shirme. An jinkirta yanke hukunci a shari'ar baya-bayan nan da aka yi wa hamɓararriyar shugabar Myanmar Aung San Suu Kyi zuwa ranar 27 ga wannan watan na Disamba, kamar yadda wani jami'an shari'a mai masaniya game da tuhume-tuhumen da ake yi mata ya faɗa a jiya Litinin. Kotun da ke Naypyidaw, babban birnin ƙasar, ta ja ɗamarar yanke hukunci akan tuhume-tuhumen da ake yi wa Suu Kyi na mallakar rediyon oba-oba da wasu na'urorin satar bayanai a sauti. Mai shekaru 76, Ms. Suu Kyi tana fuskantar hukuncin ɗaurin da ba zai haura na shekara 3 ba da kuma na shekara 1 akan kowace tuhuma. Amma sai alkali da yake jagorantar shari'ar ya ɗage lokacin yanke hukuncin. Majiyar samun wannan bayani da ba ta son a faɗi sunanta saboda fargabar fuskantar hukuncin hukuma, wadda ta yi magana da kamfanonin dillancin labarai, ta ce alƙalin bai faɗi wata hujjar ɗage yanke hukuncin ba. Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A halin da ake ciki kuma, a jiya Litinin ne aka kawo ƙarshen shari'an Ghislaine Maxwell, inda masu gabatar da ƙara suka ba da hujjar cewa Ghislaine ta samo 'yan mata sannan ta koya musu yadda za su riƙa gabatar da kansu domin attajiri Jeffrey Epstein ya riƙa yin baɗala da su. Amma lauyoyin da suke kare ta suka tsaya kai da fata cewa bata aikata laifi ba. Masu shigar da ƙara da masu kare wadda ake tuhuma sun yi muhawarar ƙarshe a makonni 4 da aka shafe ana yin shari'ar Maxwell mai shekaru 59, wadda tsohuwar abokiyar hulɗar Epstein ce. Ta musanta tuhumar da ake yi mata ta laifukan yin safarar 'yan mata domin yin baɗala da su da kuma aikata wasu manyan laifuka.
Masu gabatar da ƙara na gwamnatin tarayya sun ba da hujjar cewa samun 'yan mata da Maxwell ta yi ya bai wa Epstein damar keta haddinsu. Mataimakiyar mai shari'ar Amurka Alison Moore ta ce ba don rawar da Maxwell ta taka ba, da attajiri Epstein bai samu kafar shafe shekaru yana fasikanci da 'yan matan ba.
To wani an jima kaɗan Hanifa da sake dawa da labarai, amma kafin nan, Majalisar Limaman Musulunci ta yankin Sahel a nahiyar Afirka, wato Rabitatul Islam fi Bilad Sahel, ta kammala muhimmin taronta kan lamarin tsaro a babban birnin tarayya Abuja, tare da ganawa ta musamman da ƙungiyar Jibwis. Nasiru da Melhikaya na ɗauke da wannan rahoton.
ونسأل الله تعالى أن يبارك ما تقومون به من جهد وما تبذلونه من خدمة لدين الله عز وجل.
Shugaban majalisar Dr. Abubakar Walar daga Chadi da sakataren Kamisi Bazzaz daga Algeria sun cira wa Izala hula don yadda takan yi amfani da wa'azi, buɗe makarantu da koyar da aƙidar musulunci daga koyarwar magabata.
أنا أتابع من تشاد، أتابع وأرى بعض الوجوه عبر شاشتكم منارة قناة منارة، وهي بلغة حوسة، وأنا في بيئة تفهم هذه اللغة جيدا.
Hakanan jagororin na Rabida ta Sahel sun nuna matuƙar farin ciki ga labarin aikin gina jami'a mai suna Assalam da JIBWIS ke yi a Hadeja, jihar Jigawa. Baya ga kafan manyan kafafen labaru na wa'azantarwa Manara TV da Manara Radio.
هذا المكتب يرحب ترحيبا حارا بسعادة رئيس رابطة علماء ودعاة وأئمة دول الساحل لوبيس الدكتور.
Da yake maraba da baƙin, shugaban JIBWIS Sheikh Abdullahi Bala Lau da shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya wakilta, ya ce da irin wannan tattaunawa za a riƙa gano bakin zaren rigakafin fitina tun kafin ta girma.
Saboda wakilan wannan league din ko wakilan wannan rabida din akwai ƙwararru, akwai manya-manyan maluma na addinin musulunci, akwai ƙwararru a ɓangarori da yawa, ƙwararru a ɓangarorin tsaro da sauransu, domin wannan wani al'amari ne na haɗin kai domin a gudu tare a tsira tare, domin mu kuɓutar da abin nan al'ummar mu da ƙasashen mu cikin irin wannan bala'i da ake ci. Game da aka sani, ana fama da ayyukan ta'addanci daga can Algeria ka gangaro Mali, uwa uba yanzu Libya, sa'an nan mu nan abin nan ƙasashen kudancin Sahara, ga Mali, ga Nijar, ga Burkina Faso, ga munan Najeriya, har Chadi ba za ka kuɓutar da su ba, za ka fit da su ba, tun da Boko Haram duk suna daga abin nan nan tafkin Chadi da Cameroon. To saboda haka dole wannan babu shakka league ne da ya haɗa ƙwararru sosai. Filan a wannan workshop da aka yi an fa'idantu da yawa, kuma ko da jawabin da suka yi anan, duk da kamar da kai bani da harshen Larabci suka yi, babu shakka mun sani yawancin yan duka an fahimci abin da suke faɗa, kuma babu shakka an fa'idantu da yawa.
Najeriya ta yi fama da fitinar ta'addancin 'yan Boko Haram da kan fake da sunan addini tun 2009, amma sukan yi kisan gilla ga waɗanda ba su yi musu laifin komai ba. Yanzu kuma ga sabuwar fitina da ke tinkarowa ta ƙabilanci da addinin Musulunci ya haramta. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru da Melika, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Ga Hanifa ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
An kamo wani ɗan kasuwa ɗan asalin ƙasar Rasha a Switzerland, aka ta sakeyarsa zuwa Amurka domin ya fuskanci tuhuma kan laifin amfani da ɓoyayyen bayani a cinikin hannayen jari, a cewar ma'aikatar shari'ar Switzerland. Vladislav Klyushin, wanda aka ba da rahoton ya mallaki kamfanin yada labarai da bayar da kariyar yanar gizo mai suna M13 da ke da alaƙa da fadar shugaban Rasha ta Kremlin. Ana zarginsa da shiga cikin wata aika-aika ta ƙasa da ƙasa ta sayan wasu bayanan da ba a sanar ga jama'a ba, waɗanda aka sato daga hanyar sadarwa ta kwamfutan Amurka tsakanin watan Janairun 2018 zuwa Satumban 2020, bisa ga rahoton ma'aikatar shari'a ta Amurka. A cewar shafin yanar gizo na kamfanin, gwamnatin shugaban tarayyar Rasha ta yi amfani da kayayyakinsa, gwamnatin tarayyar Rasha, ma'aikatun tarayya da kuma sassa Hukumar zartarwa na jihohi, kamfanonin kasuwanci da ƙungiyoyin jama'a duk sun yi amfani da kayayyakin nasa. Ɗaya daga cikin hannun jarin da Klukin ya sayar yayin amfani da bayanan cikin gidan shine Tesla, a cewar ma'aikatar sashen shari'ar. Bayan da gwamnatin Biden da 'yan jam'iyyar Republican a Majalisar Tarayyar Amurka suka gabatar da fannin yaƙi da ɗumamar yanayi na ƙudurin dokar inganta al'amura ko Build Back Better BBB, 'yan rajin kare muhalli a Amurka da ma duniya baki ɗaya sun yi ta bayyana farin cikinsu da wannan ƙuduri ya samu zama doka da shirin kashe dala biliyan 555 kan makamashi mai tsafta da sauran matakan kare muhalli sun zama mafiya gawurta a tarihi. Kuma wannan na tafe da alkawarin cewa Amurka za ta jagoranci duniya wajen amfani da makamashi mai tsafta. Sai kawai a ranar Lahadi aka raba ta da wannan matsayi ga dukkan alamu bayan da Sanata Joe Manchin, ɗan jam'iyyar Democrat mai wakiltar West Virginia, ya sanar cewa ba zai goyi bayan wannan ƙudurin dokan ba. Tun dama can Manchin ya bayyana cewa shi fa bai yadda da wasu daga cikin abubuwan da wannan ƙudurin ya kunsa ba, to amma an yi tattaunawa tsakaninsa da sauran takwarorinsa 'yan Democrat da kuma shugaba Biden cikin 'yan kwanakin nan.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Rashin tsaro ya sake addaba jihohin yankin kudu maso gabashin Najeriya, inda a jiha Anambra 'yan bindiga suka hallaka wasu 'yanci ranar tare da cigaba da tayar da zaune tsaye, kamar yadda wakilinmu na yankin Neja Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ana ci gaba da zaman zulumi musamman a jihohin Imo da Anambra sakamakon yawaitar har-haren 'yan bindiga kan jami'an tsaro a yankin na kudu maso gabashin ƙasar. Har-haren dai da ake zargin 'yan ƙungiyar nan ta IPOB da ke fafutukar ballewa daga Najeriya don kafa ƙasar Biafra da kaiwa kuma rayuka da dama sun salwanta tare da ƙone wasu ofisoshi na 'yan sanda, inda bayanai suka tabbatar da babu tsaro. Wani ɗan yankin da ke da suna Dick Saroni ya ce.
Actually, the killing and kidnapping in this country is not something one should be happy of.
Yana cewa ne dangane da tashe-tashen hankulan da ke faruwa a yankinmu ba abin jin daɗi ba ne. Muna samun rahotanni na kashe-kashe da sace mutane domin garkuwa da su a yankin namu. Ya kamata gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki mataki domin komawa teburin tattaunawa da 'yan ƙungiyar da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra domin neman maslaha.
Calling for dialogue, then they should end this issue. Then the federal government should meet their need.
Haka kuma bata canza zane ba a jihar Anambra, inda wasu 'yan bindiga suka bindige wasu 'yan cirani waɗanda har yanzu ba a kai ga gane su ba. Al'ummomin da abin ya shafa dai na ci gaba da bayyana fargabar da suka shiga.
Zaman da muke a nan cikin wannan jiha, gaskiya muna cikin tsoro saboda ba mu da tsaro. Kuma na biyu kuma sun ce 'yan arewa na jihar Anambra za su karar da su. Ba mu da jami'an tsaro a jihar Anambra kwata-kwata, wallahi ko da rana za su ci karansu babu babbaka.
To sai dai kuma shugabannin na ƙungiyoyin arewacin Najeriya da ma 'yan Nijar da ke gudanar da harkokinsu na yau da kullum a jihar ta Anambra na ci gaba da nuna alhininsu.
Sunana Salisu Abubakar, ni ne sakataren 'yan Nijar mazamna a Anambra State. Mutanen mu suna zamne bakin wani shago ne inda suke kasuwanci. 'Yan bindigar da muke tsammani 'yan ƙungiyar IPOB ne, su ne suka zo suka same su a wurin, suka kwantar da su, suka halbe su daga nan wurin. Dama mutum uku ne, mutum biyu dai su ne suka cika, guda yana asibiti.
Ni Sa'idu Hassan, jaman na 'yan Nijar mazauna na Agwataɗe. Gaskiyar magana, muna cikin fargaba ko da lokaci. An sassace wasu watannin baya, to yanzu kuma an koma na biya ana kashewa. Tunda muke to gaya ma hukumomi su sa mana hannu, saboda mu abun gaskiya ya riga ta ƙarfin mu.
Bayanai dai sun nuna cewar waɗannan hare-hare da kashe-kashe duka ana zargin 'yan ƙungiyar nan ta IPOB da ke rajin ɓallewa daga Najeriya. Musa Cinazo Nwachukwu shine mai magana da yawun ƙungiyar ta IPOB.
IPOB has No hand in that killing.
Yana cewa ne waɗannan zarge-zarge da ake ma ƙungiyar ta IPOB, duka hare-haren da ake kaiwa ba ƙungiyar ta IPOB ba ce. Rundunar 'yan sandan Najeriya ita ce take kula da rayuka da ɗimbin dukiyoyin jama'a, ta ce a tsaye take domin tabbatar da tsaro. DSP Okechukwu Akanga shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Anambra.
I don't have any report. There are a lot of fake news trending. There was an incident that happened.
Yana cewa ne kawo yanzu rundunar 'yan sandan jihar Anambra ba ta da irin wannan labarin, amma dai mun shaida cewa an samu rigingimu a nan da can tare da tashe-tashen hankula a sassa daban-daban na jihar Anambra, amma kuma a tsaye muke domin tabbatar da kare rayuka da ɗimbin dukiyoyin jama'a. Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sokoto, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49,60 sai kuma kilo 1,530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da kuke so za ku iya shafin mu na yanar gizo voahausa.com don sake jin wannan shirin ko kuma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata. Agogon mu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 12:16 na dare. Yanzu kuma sai
Tsaka mai wuya.
Ita jam'iyya da ka ganta nan kamar rumbu ne, ka ɗebo hatsin ka zuba, baka isa ka ce ka san ƙwayarsa ba, sai ka ko kwashewa kai sai ka bauna ciki. Amma ba wanda zai ce jam'iyya ta ce ko ta wani da wani ce kurin ba da su ba wani su abin da suke yi kenan.
Kai kace za ka tsaya takara, ba wanda ya hana ka cewa ka je ka sai fom, ba wanda ya hana ka ka dawo da fom, ba wanda ya hana ka ka zo ka yi screening, ba wanda ya hana ka.
To duk wannan na yi.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Wai wace irin rawa tsohon gwamnan jihar Kano Kabiru Gaya ya taka ne a cikin rikitan jam'iyyar APC da ke faruwa a yanzu nan? Ko me yasa ya canja sheka, ya tashi daga wurin Malam Shekarau ya koma wurin Malam Ganduje ne? Sannan kuma da wannan rikita da APC take fama, ya za ta kaya a zaɓuɓɓukan masu zuwa na shekarar 2023? Wannan na cikin abubuwan da muke son mu duba a yau a ci gaban muhawarar da muke sauraro tsakanin Alhaji Ahmadu Haruna Zago da kuma Honorable Zakari Ibrahim Sarina, wacce kuma wakilinmu na Kanan Mahmud Ibrahim Kwari ya shirya mana.
Alhaji Ahmadu, wannan magana ta Kabiru Gaya, baka ce min komai ba game da abin da zargin da ya fito daga ko dai magoya bayan ku ko kuma ku da kanku ma, cewa ya ɗauki sirrin ku ya kai ma gwamnati.
Ai bai ɗauki sirrin ba, ya dai faɗa abin da ya faɗa.
Ai mu muna da ya shiga taron.
Yau tun da ya shiga taron mu, ai dama idan an zo yin wannan taro, ai ajanda ɗaya ce ko biyu, in an faɗi ta shikenan, gobe ma za zo da ajanda za a zo. Saboda abin da ya tsinta zo faɗa, iya abin da ya samu kenan, ko ba da faɗi wani magana. Domin mu a takardar aka rubuta, suka rubuta da kansu da sa a kai cewa a kai wa jam'iyya takarda, abubuwan da ake a Kano ba sa jin daɗin sa, ba a yin komai da su, ba san komai ba, kuma gaskiya suka faɗa.
Da wannan kace na ce da kuke ta yi, ya kuke ganin makomar APC ne a Kano idan aka tafi haka?
To na farko dai ba abin da yake tabbata ga ɗan da sai adalci da gaskiya. Duk mutumin da ya kasance ba zai gaskiya ba.
Ma'ana ina tambayar ka akan cewa makomar APC a zaɓen 2020.
Shi nake so zan kai ka gurin, zan kai ka gurin. Wato shi adalci da kamanta gaskiya shi ke tabbatar da nasara, kuma ita nasara ba a samun cikin sauƙi. Adalci shi ne za ka yi shi ka samu nasara. Ita jam'iyya ta san abin da take yi. Jam'iyya uwar kowa ce, ta kowa ce jam'iyya. Ba ta bace, ba ta zaka sariya bace ba. Ta mu ce gaba ki ɗaya. A tamun nan kowa iya da haƙƙi a cikinta. Yayin da zan danne wa Zakari Harina haƙƙinsa, wanda san haƙƙinsa ne, in hana abin da yake ya cancanta, na zalunce shi, na zalunci kan jam'iyya. Su kuma idan suka zo suka ce abin da yake haƙƙin mu ne, sun san right mu ne, suka danne mana, sun zalunce mu, sun zalunci jam'iyya. Abin da yake so fahimta shine mu a matsayin mu da yan jam'iyya, mafi sauƙi ko mafi abin nan na farko haɗin kai. Na biyu, su yi haƙuri da abin da suke ganin cewa in ba shi ba za su tsira ba, don su abin da suke hage abin da su tsira kawai suke nema, ba wai abin da za su tsira ba. Domin duk mutumin da yake ganin abin da zai ta tsira ba zai yi abin da suka yi ba.
Ko so ɗaya ba zai ba. Kuma lokaci zai yi, duk wani abin da yake yi lokaci zai wanda gaskiyar za a fito ita tilas, ko ana so ko ba so.
Honorable Zakar Sarina, wasu suna ganin cewa duk zancen nan fa da ake yi ma gwagwagwan nan zance ne akan takarar gwamna wanda zai gaji Ganduje, sai kuma waɗannan mutanen da suke ganin suna kan wasu kujeru suna so ko dai su zarce ko kuma dai a yi wani yanayi wanda ba zai saba buƙatar su ba. Kun yi la'akari da wannan tun da ku dama ku ne je shugabannin jam'iyya, domin ganin cewa wataƙila ba a tsinci kai a irin wannan yanayin ba don a daidaita al'amura har a tunkari a 2003 tsintsiya maɗauri kiɗa?
Gaskiya ne. Wato ina son tabbata maka, Mahmud, wato ba wai zama muka yi kawai muka shantake ba. Daga wannan lokacin da wayannan mutane suka bullo da wayannan yan rigime-rigiman su, mun riga mun yarda cewa dama dole wayannan abubuwa ɗin da suka rage magana ce ta zaɓuɓɓuka, gaskiya ne wanda suke tahowa na 2023. Kuma mun yarda yadda jam'iyyar APC ta bunƙasa, babu yadda za ka yi, dole sai ka sami irin wayannan rigingimu. Abin da kawai za mu yi shine mu a matsayinmu na shugabanni mu tsaya mu kamanta adalci, mu jawo kowa ya zama namu, mu tabbatar da cewa wato wayannan mutane Abinda Allah ya ba mu godiyar da Ubangiji, godiyar da za mu yi wa Ubangiji shine mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa kowa namu ne.
Ina a matsayin ku da wanda ku bar gado. Wanda ku bar gado, matsayin da ku bar gado za a aiki da ku.
Babu yadda za a kai wa kowa daidai, amma daidai gwargwado. Abin da ya sa ma yanzu ba na so
Wasu na ganin Ganduje fa ya ɗau ɓangare.
Babu maganan ɓangare sai abin da
jagora, saboda misali kamar bai taka muku birki ba wajen ganin cewa abubuwan da suke faruwa ɗin nan sun ci gaba.
Ya kamata ka gane cewa wato ko al'umma su ne jam'iyya, shi jagora ne, kuma abin da mutane suke so, ina so in tabbatar maka, shine abin da shi Khadimul Islam yake so. Mu kuma godiyar da za mu yi wa Allah a matsayin mu na shugabanni shine mu tabbatar da cewa mun yi wa kowa adalci daidai gwargwado. Amma a siyasa akwai wato abubuwa, ko rayuwa ma ta dan adam, duk wanda baka yi daidai ba, shi abin da zai ɗauka shine ka zalunce shi, ba ka son sa ne. Kamar yanzu abin da Alhaji Ahmadu yake magana akan maganan local government ɗinsa ta Lambata, cewa an cire kaninsa, wanda kuma ya kamata i gane cewa kafin a cire kaninsa wani aka cire aka sa shi. Don an cire kaninsa yau, gobe ko ta iya yiwa shi za a sa. Amma ina son tabbatar muku da cewa ma'ana ce al'umma, wishes ne na al'umma, ya kamata ka gane.
Suka gaya muku?
Eh, sosai ma shi ya sani cewa kowace local government tana da caucus ɗinta, ita kuma caucus tana da har na mazaɓu.
kuwa. Suka ce ba sa
Wannan abubuwan da suka tantauna za su je su tantauna a matsayin local government, su tantauna a matsayin mazaɓa. Abin da suka kawo shine abin da ake tabbatar.
Amma akwai zargin kuma da ake a kan ku shugabancin cewa su caucus ɗin da kuke magana na local government ko ma na what, kamar kuke haska musu fitila cewa ga abin da ya kamata a yi.
cewa ne
Me zaka ce?
Ya zaka ce ku mun haska musu fitila? Ina son gaya maka, lokacin da aka yi zaɓe na kansiloli, in na ce maka a guda 484, in na ce maka mai girma gwamna bai san guda 30 ya gansu ce wannan ba, wallahi bai san 30 daga ciki.
Wato ba
ka san daga ina suka to? Daga local government, daga mazaɓu. Mazaɓu ne suka zauna suka tabbatar da wayannan mutane. Da aka tuwo local government kuma, local government ta zauna ta tabbatar da wayannan mutane. Inda a ce mai girma gwamna ko shi shugaban jam'iyya ne za su ɗauki biro su rubuta, wallahi da yawa daga cikin wayannan ciyamomi ɗin ko daga cikin wayannan kansilolin ba lalle su zo wannan abun ba. Amma tun da yake al'umma ne suka zaɓo su suka ce ko ga wanda muke so izo i tsaya zaɓe, babu yadda za ka yi, dole ne tabbatar da su.
Wato na ji daɗi.
Amma ina son gaya muku
Wato kamar tilasta muku aka kenan kuka sauke Idris Zago.
Ba tilasta, su ne su a karan kansu ne. Ina ruwanmu da magana Ai shi ne ya kawo magana.
Wato bari ba su ma yi wannan magana.
Alhaji Ahmadu Harun Zago.
Na'am.
Kano tana da matsayi na siyasa shekaru aru aru. Yawanci ana ganin cewa idan abubuwa sun faru a Kano yana zama fitila, walau na daɗi a fagen siyasar Najeriya, walau na daɗi ko rashin daɗi, aƙalla a yankin arewacin Najeriya. Ba kwa tsoron wannan jan dagar da kuke ya fantsama irin jihohi makwabta kamar su Jigawa, Kaduna da makamantansu misali?
Wato wannan abin ya wuce da ke tsammani. Ya yi maganar al'umma. Kai ɗan jarida ne da sunan ɗan jarida. Kowa ya ɗauki kuttun magana sai kewa kowane gari, kowane unguwa take garin nan. Ya je ya ji ra'ayin mutane akan abin, akan shugabanci su in karɓaɓɓe ne.
Ɗaya kenan. Su da kansu sun ba karɓaɓɓu ne ba. Su da kansu in ka tambaye su tsakaninsu da Allah wanda za su mutu su koma ga kabari, sun san mutanen garin nan ba sa san su. Sun sani. Yan jam'iyyar APC.
Wannan a matsayin ka na A'a, a matsayin ka wanda kai ka hasala.
Har 'yan garin ma. Abu na biyu.
Ba abin da ba za ka iya cewa ba, amma ka yi wa al'ummar jihar Kano magana ta gaskiya.
Ita al'umma ba a mulkata da Ita al'umma ba a mulkata da ƙarfi. Musamman Kano. Su abin da suke so kamar kayan gado ne. Wannan ya gada, saboda in ba wannan ba zai yi ba.
To yanzu wannan haram ne?
Ai akwai tunda ba haram ba ne. To ai kaga mu ma da muka yi haram ba ne.
To ya za ku tafi wani kango kuma ku je ku ga Da ba sai ku zo filin zaɓe ba.
Ka'idar siyasa.
Da hukuma ta INEC tana wajen, hukumar 'yan sanda tana wajen, shugabanni da aka turo daga national tana wajen.
ita jam'iyya Shi ba zai gane ba tunda Shi abin da ba zai gane ba tunda a gurin har ma ana ganin 'yan sanda za su jefa ƙuri'a.
kango.
Shi ba zai gane ba.
Wani 'yan sanda?
Ba ai akwai social media, kowa haska cewa ga ɗan sanda da ƙuri'a yana jefawa.
Wani
Saboda ba za ka gane ba. Mu da yake mun
Ya ni da nake wajen kuma ni za ka gaya kai kana can magana zaki.
To a gaishe ku malamai. To muna da sauran shiri ɗaya da ya rage mana na wannan muhawara da kuma Allah ya kai mu rana wata yau za mu kawo muku shi mu kammala muhawara. Shi shirin mai zuwa zai yi tambaya, shin rikicin APC na Kano zai shafi makwabtanta irin su jihohin Jigawa, Katsina da sauransu da ma na arewacin Najeriya baki ɗaya? Kuma shi wannan rikicin na APC a Kano zai buɗe wa jam'iyyar PDP ƙofar ta zo ta ƙwace ragamar mulki a Kano a zaɓe mai zuwa? Sai mun gan ku a rana wace yau Allah kai mu. A madadin su bakin namu, Alhaji Ahmad Haruna Zago da kuma Honorable Zakari Ibrahim Sarina, da kuma musamman shi wakilin namu Mahmud Ibrahim Kwari, ni ne Ali Mustapha Sokoto a Washington. Huta lafiya.
Ma'adalla. To masu sauraron mu, idan kuka biyo mu a shirin mu na hantsi nan da awa 1:30 za mu kawo muku shirin 'yan ƙasa da hukuma.
Ka shaƙe cikin kada zalunci mai za ka faɗa a cikin 'yan.
Mai saurare, kamar yadda ka sani, shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka na bibiyar haƙoƙi da 'yancin al'umma.
Na yi ritaya 2015, sai da na shekara 1 da wata 2 babu albashi, babu ko sisi.
Daga lokacin da aka yada maganan nan, bai kai kwana 3 ba, ɗan kwangilan da kansa ya taho daga Abuja. Ya zauna a Yola.
Baya ga haka, shirin 'yan ƙasa da hukuma da ke zuwa a ranar Talatar kowanne mako na bin diddigin haƙoƙi tsakanin gwamnati da hukumominta.
Magana da kuɗin mu ana biyan wasu lawa mu mun yanke shi daga yau.
Shirin kan ma taɓo batun 'yanci da haƙƙin 'yan gudun hijira.
Shugaban Buhari ya taimake ni ya sako mani da yaro da.
An tafi da yaro na yau shekara 8 yana raye ban sani ba.
A ci gaba da sauraron shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka da ƙarfe 8 na safiyar kowace Talata.
Ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa Samura.
To sai a kasance da mu a shirin hantsi kamar yadda na ce nan da sa'a 1:30. Da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai a taƙaice.
An ji cewa a jiya Litinin Rasha ta kori wasu jami'an diflomasiyar Jamus biyu daga ƙasarta a matsayin ramuwar gayyar korar wasu jami'an diflomasiyar Rashar su biyu da Jamus ta yi a makon jiya daga ƙasarta. An jinkirta yanke hukunci a shari'ar baya-bayan nan da ake yi wa hambararriyar shugabar Myanmar Aung San Suu Kyi zuwa ranar 27 ga wannan wata na Disamba, kamar yadda wani jami'in shari'a mai masaniya game da tuhume-tuhumen da aka yi mata ya faɗa jiya Litinin.
To madalla, a gaishe ki. Masu raro, a nan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan za mu da muku da wani sabon shirin da zai zo muku da ƙarfe 8 na wannan safiya, wanda zai zo muku da shirin 'yan ƙasa da hukuma. To domin sake jin wannan shirin ko kuma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata, sai a ziyarci shafinmu na yanar gizo ta adireshinmu na voahausa.com. Yanzu a madadin Hanifa Isar ta ne gabatar da shirin da kuma Jumbe Hamza wanda ya ba da umarni da ma injiniyanmu na yau Mr. Patrick, ni Sarfilu Hashim Gumel da na shirya na kuma gabatar daga nan Washington DC nake cewa sai ku kasance da mu an jima kaɗan da hantsi. Salamu alaikum.